أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya nuna mana yammacin yau. Muna yammaci na 16 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. A jiya mun kai ƙarshen suratu Ali Imran, muka dasa aya a ƙarshen wannan sura. A yau za mu tashi farkon suratun Nisa. Ita suratun Nisa kusan gaba ɗayanta madaniya ce, a Madina aka saukar da ita, in banda aya guda ɗaya ko makamancin haka. Kuma tana ɗauke da ayoyi ɗaiɗai, ayoyi 176, wanda ko ita ce sura ta huɗu a cikin jerin surori idan ka faro ƙirge daga suratul Fatiha, Baƙara, Ali Imran, sai Nisa. Abinda ya sa aka sa mata suna suratul Nisa, duba da bayanan da take ɗauke da shi, wanda a cikin wannan surar an yi bayanai da hukunce-hukuncen da suke alaƙa da mata sama da yadda aka bayyana a cikin sauran surori. Don haka ma ake kiranta Suratun Nisa'il Kubra, suran da ke bayani game da hukunce-hukuncen da suke alaƙa da mata, babbar surar. Akwai ƙaramar sura wanda ake kiranta Suratun Nisa'i Sugra, ita ce Suratul Talaq. Nan ma an yi bayani na hukunce-hukuncen mata, ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna, har zuwa dai ƙarshe. To amma dai ita suratul Nisa nan ne aka yi bayanai. Sa'an nan kuma ita Suratul Nisa ta yi bayani game da hukunce-hukuncen da suke alaƙa da mata, haka nan ma marayu, haka nan kuma ta faɗarkar game da adalci a tsakanin mata idan mutum yana da mace sama da guda da makamantan waɗannan al'amura, inda a can zuwa ƙarshe sura ta tsawatar akan munafukai. Sa'an nan kuma ta yi bayanin gado, nan ma cikakken bayani wanda nan ma ba inda za a samu inda aka yi bayanin gado sama da yadda aka yi bayani a cikin Suratul Nisa. Don haka dai a taƙaice Suratul Nisa'i tana karantar da hukunce-hukunce akan wato bayin Allah waɗanda suke masu rauni, kamar su mata, kamar marayu, kamar yara ƙanana da makamantansu. Don haka tana bayyana bayanan da addinin Musulunci ya tanada akan mas'alolin waɗannan bayin Allah masu rauni. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe wannan surar da waɗannan ayoyi kamar haka, yadda za mu ji yanzu insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaƙa wurin fassara waɗannan ayoyi da kuma amfana mu da abin da muke karantawa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Allah Maɗaukakin sarki bayan ya buɗe wannan sura da Bismillahir Rahmanir Rahim, wato ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku mahaliccinku, allazi khalaqakum, wannan da ya halicce ku, min nafsin, daga rai, wahidatin, guda ɗaya, wa khalaqa minha zawjaha, wa khalaqa, ya halicci, zawjaha, wato matar wannan ran, minha, daga wannan ran, wa batha, sa'an nan kuma sai ya yada, minhuma, daga su biyu ɗin nan, wato wannan ran da matarsa, rijalan, mazaje, kathiran, masu ɗumbin yawa, wa nisa'a, da kuma mata. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, allazi tasaaluna bihi, wanda kuke roƙon juna, bihi, da shi sunan Allah, wal arhama, sa'an nan kuma ku ji tsoro na yanke zumunci. Inna Allah, lalle Allah Maɗaukakin sarki, kana, ya kasance, raqiban, mai tsaro ne akan ku, alaikum, akan ku da harkokinku da rayuwanku gaba ɗaya. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki ya ayyuhan nasu, kira ne zuwa ga dukkan mutane, mutanen duniya, wato musulmansu da kafuransu, mazansu da matansu gaba ɗaya. Sa'an nan kuma bai tsaya akan mutane kaɗai ba, kamar yadda muka san manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zarcewa zuwa har ga aljani. Da haka a nan, saboda mutane su ne asalin waɗanda aka saukar musu da Alkur'ani, aljani wani reshe ne na waɗanda su ma za su amfana da wannan Alkur'anin, da haka aka yi kiran zuwa ga mutane annas. To Allah Maɗaukakin sarki ya kira mutane gaba ɗaya ce ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku, allazi khalaqakum. Dalilin wato me yasa za ku ji tsoron Ubangijinku, ku san cewa Allah Ubangijin nan naku shine wanda ya halicce ku. Dalilin halittarka, kasancewa Allah shi ya halicce ka daga babu, ya rayar da kai, shi yake kulawa da lafiyanka da dukkan al'amuranka. Wannan kaɗai ya cancanta ka ji tsoron Allah, ko ba haka ba? Wannan dalili ne mai girma wanda ke nuna cewa ya kamata ɗan adam ya kasance mai tsoron Allah. To sai Allah Maɗaukakin sarki ce allazi khalaqakum min nafsin wahida, ya halicce ku daga rai guda ɗaya. Don Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana asalinmu gaba ɗaya, ya zame mana wannan, wato mu fahimci cewa dukkanmu a duniyan nan ‘yan uwa ne, uwa ɗaya uba ɗaya, tunda Allah Maɗaukakin sarki ce khalaqakum min nafsin wahida, ya halicce ku daga rai guda ɗaya. Da haka duk inda ka ga ɗan adam, ko a wace duniya, kowane jinsi ne, kowane yanayi yake, ɗan uwanka ne, asalin ku uwa ɗaya uba ɗaya. Khalaqakum min nafsin wahida, wato wannan rai guda ɗaya shine Annabi Adam alaihi salam. Ina fata an gane. Shi kuma Annabi Adam alaihi salam, Allah Maɗaukakin sarki shi ya halicci Annabi Adam ne da hannayensa, sa'an nan ya busa masa rai. To sa'an nan wa khalaqa minha zawjaha, ya halicci matar wannan ran diga ɓangare na wannan ran. Annabi Adam alaihi salam ya kwanta yana bacci, Allah Maɗaukakin sarki ya sa aka yanko daga ɓangarensa, wato haƙarƙari guda ɗaya daga jikinsa, aka halitta masa matarsa. Kafin ya tashi daga baccin nan ya tarar da an halicci na Hawwa'u tana kusa da shi. Dalilin hakan kuma Allah Maɗaukakin sarki ce saboda ya samu natsuwa, kada ya kasance shi Adamu shi kaɗai a matsayin ɗan Adam, wannan ba zai samu natsuwa ba. Sa'an nan kuma Allah Maɗaukakin sarki bai ƙaddara ana samun yaɗuwa zurriya daga ɗa namiji shi kaɗai ba, ko kuma a samu yaɗuwa zurriya daga ƴa ta mace ita kaɗai ba. Da haka dole Allah Maɗaukakin sarki da haka ya samar da wa'annan halittu guda biyu, wato namiji da mace, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ce wa min kulli shay'in khalaqna Zawjaini la'allakum tadhakkarun. A dukkan kowane abu sanda muka halicci azzaujaini, ɓangarori guda biyu, nau'uka guda biyu. An gane ko? Wa khalaqa minha zawjaha. To Allah madaukakin sarki ya halicci Nana Hawwa'u daga ɓangaren Annabi Adam. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa, wato an halicci mace daga haƙarƙarin ɗa namiji, sa'an nan kuma a haƙarƙarin ma inda ya fi lanƙwasa shine haƙarƙarin da ke sama. To wannan haƙarƙarin shi aka yanko, daga nan ne aka halicci Nana Hawwa'u. Sai ya zama na asalin mata daga namiji, daga kuma ɓangare wanda yake karkataccen ɓangare wannan ƙashin haƙarƙari. Annabi ce don haka mace idan ka zauna da ita wai ta miƙe maka kamar yadda kake buƙata ko kamar yadda shari'a ta tanada, ba zai yiwu ba. Don haka idan ka zauna da ita ma, sai dai ka zauna ka yi haƙuri da karkatar iri nata, wanda wannan ɗabi'a ce nata, ba yadda aka iya, ba za taɓa yiwuwa a samu ta miƙe yadda ake buƙata ba, sabida asalin yadda halittar nata yake. Wannan ko wani ɗan adam yana da iri wannan, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, halittar Annabi Adam an halicce shi ne daga nau'uka na ƙasa daban-daban daban-daban cikin ƙasashen duniya. Don haka daga cikin zuriyarsa akwai waɗanda suka fito farare, wannan an halicce su ne daga ɓangaren ƙasa wanda take farar ƙasa. Akwai waɗanda suke ja, wannan kuwa ƙasa wanda take ja. Akwai waɗanda suke baƙaƙe, akwai waɗanda suka haɗa waɗannan launuka gaba ɗaya. Wani za ka ga dogo, wani gajere, wani mai kaushin hali, wani ko mai sauƙin hali. Duk dai waɗannan siffofin sun samo asali daga ƙasar da aka halicci ɗan adam da ita. Ina fata an gane. To sa'an nan Allah ya ce wa batha minhuma rijalan kathira wa nisa'a. Sa'an nan Allah maɗaukakin sarki sai ya yaɗa wato rijalan, maza, kathiran, masu ɗumbin yawa, minhuma, daga gare su wa'annan halittu guda biyu, wato rai guda ɗaya da matarsa, aka yaɗa wa'annan mazaje masu yawa, wa nisa'a, da mata. To da haka kenan wa nisa rijalan kathiran wa nisa'an kathira, mazaje da yawa da mata da yawa. Wa'insu malai suka ce abin da yasa Allah bai kawo maganar nisa'an kathira, saboda shi rijal ɗin a kathiran siffa ne na rijal, ko ba haka ba? Rijalan, maza, siffansu masu yawa. To amma da aka zo wurin mata sai aka ce wa nisa'a, da mata kawai, aka bar maganar wannan siffar. Malamai suka ce dalili shine su maza dama an san su da shuhura da fitowa bayyana a bainar jama'a, amma su mata ba haka ba. Da aka shuhura ba da mata ba ne, siffanta su a bainar jama'a ba haƙƙinsu ba ne. Su mutane ne waɗanda ya kamata a ɓoye su a cikin gida su zauna, ba a son bayanin su sai abin da ya kama dole. Da haka ma kawai a wurin siffansu sai aka taƙaitu da cewa wa nisa'a, da mata kawai. An halicci mazaje da yawa da mata da yawa, amma su ba a buƙatar bayanin wai su yawansu. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya nanata cewa wattaqullaha allazi tasaaluna, wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, allazi tasaaluna bihi, wanda kuke roƙon junanku da sunarsa. Dan zaka ji ana cewa fi sabilillahi, taimaka min dan Allah, ka wa Allah, ka yi kaza da kaza da kaza, idan kana buƙatar wani abu a wurin wani mutum, ko ba haka ba? To shine Allah Maɗaukakin sarki ce idan za ku yi amfani da sunan Allah, ku nemi, ku tambayi juna ko ku roƙi juna ko ku nemi taimakon juna da sunan Allah, to ku ji tsoron wannan Allah. Ina fata an gane. Duk da cewa wato akwai kafin zuwan addinin musulunci suna bautan waɗansu gumaka ba Allah ba, amma duk da haka suna amfani da sunar Allah. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa aqsamu billahi jahda aymanihim la in amartahum la yakhrujunna. An gane ko? Wa aqsamu billahi jahda aymanihim la yab'athu Allahu man yamut. Su mushrikai da kansu suka yi rantsuwa da sunan Allah, jahda aymanihim, ƙololuwar rantsuwansu. Idan rantsuwa na wani abu ne wanda bai taka kara ya karya ba, suna iya rantsuwa da Lata da Uzza da Manata, ko su yi rantsuwa da ɗakin Kaba, Ko su yi rantsuwa da iyayensu da makamantansu, kamar da yadda ake a jahiliya. Amma idan rantsuwa ta kai makura, yanzu ana so a kai makura a rantsuwa, sai sun yi amfani da sunan Allah, su ce billahi allazi, billahi alazim. Hatta su mushrikai ne fa, amma sun san kenan akwai Allah. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda wala yaquluna khalaqahunna al-azizul alim. Sun san akwai Allah. A sai kenan babu wanda bai san akwai Allah ba. To amma a zo a kaɗaita Allah da bauta, nan ne matsalar take. To shine Allah ya ce wattaqullaha allazi tasaaluna bihi. Ku ji tsoron Allah, kada ku saba masa, kada ku keta dokokinsa, kada ku ƙi bin umarninsa, alhalin ko kuna roƙon juna da sunansa, kuna albarkatuwa da sunan Allah. Wal arhama, haka nan kuma ku guji yankewa zumunci, kamar yadda ya gaya mana allazi khalaqakum min nafsin wahida, gaba ɗayan mu an fiddo mu ne daga rai guda ɗaya. To mu san cewa dukkan mu muna da zumunci a tsakankanin mu, don haka kada mu da yanke wannan zumunci. Wannan ayar tana nuna mana kenan hatsarin yanke zumunci. Da aka zumunci za ka fara la'akari da wanda yake mafi kusa, sa'an nan yanda yake kusa, sa'an nan na kusa, sa'an nan na kusa. Wanda yake mafi kusa a gare ka akwai ƴaƴanka, akwai iyayenka, sa'an nan ƴan uwanka, sa'an nan baffanninka, sa'an nan ƴaƴan baffanni da makamantansu. To wa'annan duk haka za ka yi la'akari da wannan zumunci, ka yi ƙoƙari ka sada wannan zumunci. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta waɗanda suke fasikai da cewa wa ma yudhillu bihi illa al-fasiqin alladhina yanquduna ahda Allah min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusal. Suna warware alƙawari su fasikai, sa'annan kuma wa yaqta'una, suna yanke zumuncin da amara Allah bihi an yusala, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni a sada wannan zumunci, amma su fasikai ɗabi'ar su ce yanke zumunci. Don haka Allah Maɗaukakin sarki yana faɗakar da mu kada mu yanke zumunci. Yanke zumunci na da hatsari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa akan siradi akwai wani mataki wanda za a kai musamman zumunci shi zai tsaya akan wannan siradin ya zo bayan mutum ya taho tiryan tiryan, ko da bai da kowane zunubi a wurin Allah, zai ƙetare ya tafi aljanna, sai zumunci ya ƙullo ya tsaya akan titi, ya ce kawo takardanka mu gani idan kana sada zumunci ko baka sada zumunci. Da zaran ya zumunci ya ga baka sada zumunci, to ba za ka ƙetare wannan shingen ba, sai an sa ka a wutan jahannama gwargwadon abin da ka aikata na yanke zumunci. To amma idan kana sada zumunci, to shikenan baka da matsala da wannan shingin, kawai ƙetarawa za ka yi. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Sai Allah ya ce inna Allah, lalle Allah Maɗaukakin sarki kana ya kasance raqiban, mai tsaro a kanku, wato yana la'akari da dukkan abubuwan da muke aikatawa, manyansu da ƙananunsu. Don haka kada mu yadda mu saba wa Allah. A cikin wannan aya guda ɗaya Allah Maɗaukakin sarki ya nanata magana a ji tsoronsa har sau biyu. Ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya sake cewa taqullaha allazi tasaaluna bihi. Malamai suka ce hikimar ita ce don ya ƙara bayyana mana girman haƙƙinsa a kanmu. Allah Maɗaukakin sarki yana da haƙƙi mai girma a kanmu na mu ji tsoronsa, mu kiyaye haƙƙoƙinsa, mu bi umarninsa, kada mu saɓa masa a ta kowace fuska. Ina bata an gane. To sa'an nan Allah Maɗaukakin sarki ya biyo game da maganan allazi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba. Wato idan ka tattara wannan ayar ita kadai ta ƙunshi maganan kiyaye zumunci, tsare zumunci, sada zumunci, sa'an nan da tsoron Allah. An gane ko? To sa'an nan aya ta yi bayani game da asalin halittan ɗan adam da kuma asalinmu gaba ɗayanmu, wato daga annabi Adam muke. Sa'an nan aka yaɗa wannan ɓangarori guda biyu. Menene hikimar Allah Maɗaukakin sarki yake mana bayanin cewa wato ya yaɗa maza da yawa da mata da yawa daga wayannan ɓangarori guda biyu?
Wannan ba Allah Maɗaukakin sarki yana gaya mana ni'imar da ya mana ba kenan? A babi ne na ni'ima. Ina fata an gane, ya mana abun arziki, ya mana ni'ima. Da ba don haka ba, da bai fitar da wa'annan mazaje da yawa da mata da yawa daga wa'annan rayuka guda biyu ba. Da haka kenan abin da Allah Maɗaukakin sarki yake faɗakar da mu, mu yi iya ƙoƙarinmu wa'annan rayuka guda biyu na Annabi Adam alaihi salam da Nana Hawwa'u, tsakaninsu aka fitar da maza da yawa da mata da yawa, a rinka samun irin wannan halittar a tsakanin kowane namiji da na mace ma'aurata. A samu maza da yawa, a samu mata da yawa, sai wanda Allah Maɗaukakin sarki bai bashi wannan arzikin ba. Ina mata an gane. Wato kenan Allah Maɗaukakin sarki yana nufin ya bayyana mana ni'imar da ya mana. Wannan ni'imar za ta ci gaba da wanzuwa tsakanin zuriyar Annabi Adam a tsakanin ma'aurata guda biyu har zuwa tashi alƙiyama. To shi yasa wato duk wanda yake ganin cewa bai buƙatar ‘ya'ya da yawa ko kuma makamanci haka, to wannan ya saba wa karantarwan addinin musulunci. Ƙa'ida ce ta Allah Maɗaukakin sarki, wannan abun alkhairi ne, kamar yadda Allah ya bayyana mana a nan ni'ima ce, to wajibi ne ka fahimci wannan ni'imar ce. Idan ka fahimce shi a matsayin ni'ima, to za ka ji daɗin wannan rayuwar, kuma Allah Maɗaukakin sarki zai arzuta ka da wannan zuriyar, kuma a zuriyar za ta amfane ka. Amma matuƙar ka ɗauke shi a matsayin wahala ko ƙunshi ko damuwa, to shi kenan Allah Maɗaukakin sarki sai ya ƙyale maka wannan abun ya zame maka damuwa. Ko da ka samu zuriya sai su zame maka damuwa, saboda dama baka ɗauke shi a matsayin ni'ima ta Allah Maɗaukakin sarki ba. Allah subhanahu wataala ya samu gane. To shi yasa malamai suka ce wannan aya ce wanda ta ƙunshi dukkan abin da ɗan adam ya kamata ya rayu a kai. Ko da ma ba a saukar da wata aya ba, Ƙur'ani gaba ɗaya wannan ayar kaɗai aka saukar ta wadace mu. Saboda idan ɗan adam ya zama mai tsoron Allah, yana sada zumunci, ba shi kenan ba? Ka fahimci kuma duk wani ɗan adam da kake gani yana rayuwa a duniyan nan ɗan uwanka ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Za ka rayu da shi irin yadda za ka rayu da wanda yake shaƙiƙinka uwa ɗaya uba ɗaya. Ina za a samu matsala? Za a rinƙa samun tashi-tashi hankulan nan da ake samu? Ƙiyayya da gaban nan da ake yi da yanzu za a samu? Ina aka taɓa cewa wane mai tsoron Allah ne amma sai dai ɓarawo ne? Zai yiwu? Kamar yadda ba za a ce wane mai tsoron Allah ne amma sai dai mashayi ne, ba zai yiwu ba. Ko a ce wane mai tsoron Allah ne amma mai kisan kai ne, ba zai yiwu ba. Idan aka ce wane mai tsoron Allah, mutum ya yi aiki da wannan ayar ya zama yana tsoron Allah, to ba zai yi dukkan wani aiki na barna ko na fasadi ko na saɓon Allah ko kuma na shiga haƙƙi na ɗan uwansa ɗan adam ba. To da haka mu fahimci wannan matsalar da kyau. Dukkanmu a duniyan nan uwa ɗaya uba ɗaya, kuma Allah Maɗaukakin sarki yana buƙatar da mu kiyaye dokokinsa, mu ji tsoronsa, sa'an nan kuma mu sada zumunci. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu gane. Na'am.
وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا.
Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa atul yatama amwalahum, ya shiga bayani akan hukuncin marayu. Allah ya ce wa atu, ku ba al-yatama marayu, amwalahum dukiyoyinsu. Wala tatabaddalu, kada ku musanya al-khabitha, abu wanda yake mummuna, bi da abu wanda yake mai kyawu na ɓangaren dukiyoyin wa'annan marayu. Wala ta'kulu, kada ku ci amwalahum dukiyoyinsu, ila amwalikum, game da dukiyoyinku. Innahu kana, innahu lalle yin hakan, kana ya kasance huban, zunubi ne a wurin Allah, kabiran mai girman gaske. An gane ko? Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan ayar. Dalilin saukar da wannan ayan kuma akwai wani mutum ne balarabe daga cikin ƙabilar Ghatafan. Shi wannan akwai maraya a ƙarƙashinsa. Bayan wannan marayan ya girma ya kai shekarun balaga, sai ya nemi a maida masa da dukiyansa. Wannan mutumin sai ya yi ƙoƙarin ya hana. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan ayar cewa a maida wannan maraya dukiyarsa, in ba haka ba wannan mutumin yana da laifi mai girman gaske a wurin Allah. Da ya ji cewa yana da laifi mai girman gaske, shi yana neman tsarin Allah daga wannan laifi mai girma. Da aka yi maza ya maida wannan maraya dukiyarsa. Maraya ana maida masa dukiyarsa, ya ɗauko dukiya gaba ɗaya ya kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ya ba da fi sabilillahi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi thabata al-ajru wa baqiya al-wizru, wato lada ya tabbata, saura kuma zunubi. Sahabbai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haka? Annabi sallallahu alaihi wasallam shi to shi yaro da ya ɗauko dukiya gaba ɗaya ba da fi sabilillah ya samu lada shi kakka a wurin Allah. To amma shi wanda ya tara dukiyan, ya tara wannan dukiyan a lokacin shi ba musulmi ba ne, ya mutu kuma ba musulmi ba, to bayani na wannan dukiyan, ta inda ya samo wannan dukiyan, ta inda ya batar da makamantansu, ya rage wa wannan mahaifin da ya tara wannan dukiyan. Ina bata an gane. To shine Allah Maɗaukakin sarki bayani ne akan haƙƙin maraya, wanda dalilin wannan sahabin aka saukar, amma kuma ya game dukkan musulman duniya, dole ne su yi hukunci da wannan. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki wa atul yatama, wato ku ba marayu. Maraya wane ne ake nufi da maraya? Maraya shine wanda mahaifinsa, mahaifi ba mahaifiya ba, mahaifi ya rasu ya bar yaro bai kai shekarun balaga ba, to wannan shine maraya. Amma don mahaifiya ta rasu ba za a kira wannan yaron maraya ba, sai dai a ɓangaren dabbobi. A ɓangaren dabbobi ne dabba takan samu marashi ne idan mahaifiya ta rasu, ɗan dabba sai ya zama maraya. Amma a ɓangaren mutane mahaifi shine rasa mahaifi shi yakan sa ɗa ya zama maraya. Ina fata an gane. To a nan Allah Maɗaukakin sarki ya ce a ba maraya dukiyansa. To amma ba a shar'anta bayani na lokacin da za a bashi dukiyansa da iri kuma yadda yanayin da za a bashi wannan dukiyan yana tahowa nan ayoyin da za mu karanta a gaba. Amma a nan abin da ake buƙatar a gane, a sai ba marayan ba ne za a ba. Yanzu ana magana ne a ba wanda ya kasance da maraya, tunda yanzu an ce a mallaka masa dukiyansa, ai ya fita maraishi, da kenan ya zama maraya. Wa atul yatama amwalam, ku ba waɗanda kuka riƙe dukiyansu a lokacin da suke marayu, ku ba su dukiyoyinsu bayan yanzu sun fita wannan maraishin, sun zama mutane masu waɗanda suka mallaki ƙarfinsu da hankalinsu. Wala tatabaddalu khabitha bit-tayyib, wato kada ku musanya abin da yake al-khabith mummuna wa tayyib da wanda yake mai kyau. Wato daga cikin Larabawa akwai waɗanda suka kasance da idan akwai dukiyar maraya a hannunsa, idan dabbobi ne, wato sai ya ɗau babbar dabba sai ya saida, sai ya ce zai biya, sai ya ɗauko ƙaramin dabba sai ya maida, ya ce ai dukkansu dabbobi ne. Hakanan sai ya ɗauko kuɗin maraya waɗanda suke masu kyawu sai ya ɓatar, sai ya ɗauko jabu sai ya maida masa, ya ce dirhaman bi dirhamin, wai dirhami da dirhami, ba dukkansu ba dirhami ba ne, dinarun bi dinarin, dirhamun bi dirhamin, tunda duk suna amsa sunan dinari da dirhami, da haka yana ganin ba laifi ba ne. Shine Allah Maɗaukakin sarki ce idan suka yi haka sun musanya abu mai kyawu da mummunan abu, wannan kuwa bai daidai ba ne. Wato wala tatabaddalu khabitha, kada ku musanya wato dukiyanku waɗanda suke marasa kyawu ko ramamun dabbobi bitayibi da dukiyar maraya wanda yake mai kyawu ko kuma dabba wanda take kwasassa. To wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum, wato Allah Maɗaukakin sarki ya hana nan ma kada ka haɗa dukiyar maraya da dukiyarka a rinka amfani bai ɗaya. To wannan ayar Allah Maɗaukakin sarki ya shafe ta da ayar da ke cikin suratul Baqara, faɗin Allah Maɗaukakin sarki wa in tukhalituhum fa ikhwanukum. Da Allah Maɗaukakin sarki ya hana, da aka saukar da wa'annan ayoyin har zuwa allazina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira, Sai ya zama na dukkan wani gida wanda akwai maraya, za a ware masa tukunyansa na abincinsa daban, tukunyar miyarsa daban da sauran mutanen gida, wai don kada ya zama na sun shiga haƙƙin maraya. Da haka abincin nan da aka dafa wa maraya, ko ma maraya ya cinye shi gaba ɗaya, ko kuma abincin ya lalace. To shine Allah Maɗaukakin Sarki ce, wa in tukhalituhum fa ikhwanukum. A'a, ba wai an hana ku kada ku haɗe da su gaba ɗaya ba ne, kada ku haɗe da su da niyyar zaluntar su. Ina fata an gane. Ya, yanzu idan gida za a dafa mudun shinkafa guda, sai ka ɗauko na maraya sulusin mudu ka kawo kasa, ko kuma rubu'i, alhalin gida ko na kana da ‘ya'ya da yawa. To yanzu aka shinye wannan abincin gaba ɗaya, gobe haka da Allah ba shiga haƙƙin marayan nan ba? Ƙwaya nawa maraya zai iya shinyewa? Ka ɗauko rabin mudu ka sa, ko sulusin mudu, ko rubu'in mudu ka sa, ta yaushe maraya zai shinye wannan? Ko kuma kun kai watakila mutane biyar ko sama da haka a gida. To da haka Allah Maɗaukakin Sarki ce, wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum. Malamai suka ce ila ɗin nan yana ɗaukar ma'anar ma'a, wato kada ku ci dukiyoyinku, kada ku game dukiyar maraya da dukiyoyinku ku cinye da niyyar kuma shiga haƙƙi na wannan marayar. Innahu kana, yin hakan kana ya kasance huban, wato zunubi ne kabira mai girman gaske a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka sai ya zama na wato haƙƙin maraya dole ne a kiyaye haƙƙinsa. Allah Maɗaukakin Sarki shi da kansa ya yi bayani a kiyaye haƙƙin maraya. Na'am.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا.
Sai Allah Maɗaukakin Sarki ce, wa in khiftum, idan kuka ji tsoro, alla tuqsitu, da cewa kada ba ku yi adalci ba, fil yatama, a cikin marayu, fankihu, da aka ku auri, ma tsaba lakum, abin da ya daɗaɗa muku ko abin da ya muku kyawu, minan nisa'i, na daga mata, masna, ku auri bibbiyu, wa thulatha, da uku uku, wa ruba'a, da kuma hurhudu. Fa in khiftum, idan kuka ji tsoro, alla ta'dilu, ba za ku iya adalci ba a tsakanin biyu, wanda yake da mace biyu ko uku ko huɗu, ya ji tsoron ba zai iya adalci a tsakaninsu ba, to a madadin ya auro biyu ɗin ko uku ko hudun, fawahidatan, ya auri guda ɗaya tilau. Aw ma malakat aymanukum, to sa'an nan wato ko ma ya zamana ya haƙura akan abinda, au ko kuma ma abinda aymanukum, hannayen damanku, malakat, suka mallaka. Zalika, wannan yin hakan, adna, shi ya fi kusa, Allah ta'ulu, da ku zamana kun yi zalunci. Wannan wato shi ya fi kusa ya ba ku kariya daga aikata aiki na zalunci. To a nan wato Allah Maɗaukakin Sarki yana bayani game da hukuncin marayu mata. A zamanin jahiliya sun kasance idan mutum yana kula da marainiya a gidansa, sa'an nan wannan marainiyar kuma mahaifinta ya mutu ya bar dukiya. Da haka wannan marainiya ta girma, ga tana da kyawu, tana da dukiya, to zai so kada ta fita wannan gidan. Ina fata an gane. Kusa har yanzu ma ana haka, ba jahiliya kaɗai ba. To amma Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo bayani ne akan don ya shafe hukuncin yadda su jahiliya suke yi. Idan kana so ka yi shi, akwai yadda za ka yi shi a shar'ance, ba ka da laifi a wurin Allah, kuma wannan haɗakar ta zauna. To zai nemi da idan yana da ɗa namiji wanda ya kai minzilin aure, zai nemi da ya aurar da wannan marainiyar tasa zuwa ga wannan ɗansa namiji, saboda ya zamana ita ba ta fita gidan ba, dukiyarta ma ba fita gidan ba. Da ƙarshe zai zama Tuwo na miya na, ko ba haka ba? Yawa, yadda suka ga dama za su yi da wannan dukiyar, duk mallakar su ne, ya tasu, dukiya nasu, bai fita ba. Amma idan aka aurar da ita waje fa, ba dole a mallaka mata dukiyanta ba? Da ƙarshe wa zai fa'idanta da wannan dukiyar? Wancan gidar. To shi yasa sai su nemi su aurar da ita a cikin wannan gidan. To amma kuma ba sa adalci a yayin da za su aurar da ita, saboda ganin cewa duk gida ɗaya ne, ba za su ba ta haƙƙinta yadda ya kamata ba, ba za su ba ta sadaƙin da za a ba ire-irenta ba. Saboda kun ga yanzu marainiya ce, idan tana da dukiya ai darajanta daban yake da wanda take marainiya mara dukiya, ba a bar mata ko ƙwandala ba, matsayinsu daban yake. Sa'an nan kuma wannan marainiya ce, Allah Maɗaukakin sarki ya ba ta halitta mai kyau, wannan kuma marainiya ce amma ba ta samu kyawun halitta ba, kun ga matsayinsu daban-daban. Ta da haka akwai abin da ake kiransa sadaqul mithli, sadaqi na kwatankwacin sa'o'inta a wurin kyawu, a wurin daraja, a wurin nasaba. Idan za a ba da sadaki akan yi la'akari da wannan. An gane ko? Wance sa'o'inta gaba ɗaya ire-iren waɗanda suke a matsayinta ga irin sadakin da ake ba su. To da haka kai ma idan kana so ka aurar da ita a cikin gidanka sai ka ba ta iri yawan wannan sadaki. To amma ba haka suke a jahiliya ba, kawai sai ya aurar da ita bisa ga yadda ya ga ra'ayinsa, yadda ya ga bukatarsa. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan ayar, yana bayani ya ce wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, idan kuka ga ba za ku iya adalci ku ba marayu haƙoƙinsu na sadaki yadda addinin musulunci ya tanada ba, ba za ku iya yin wannan adalcin ba, to ku bari mana. Kada ka aurar da ita a cikin gidanka, kada ka nemi ta zauna a cikin gidanka, a ƙyale ta, wani ya zo ya bata sadakin da ya dace da ita sai ya aure ta. Ko kuma fankihu, ku auri ma tsabalakum, abin da ya muku kyawu, minan nisa'i, sauran mata ga sunan birjik a duniya, je ka auro mana. An ce maka dole sai maraniyan gidanku kaɗai? An gane ko? Fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i mathna, idan kaga dama ka auro guda biyu, wa thulatha, idan kaga dama ka auro guda uku, wa ruba'a, idan kaga dama ka auro guda huɗu. To nan Alqur'ani ya dakatar. An gane ko? Biyu, uku, huɗu. Da haka ba inda Alkur'ani ya ce a ƙara zuwa biyar ko makamanci haka. Game da cewa akwai waɗanda suke fassara wannan ayar da mummunar fassara, sukan ce masna biyu, wa thulatha ka ƙara da uku, nawa kenan? Biyar. Wa ruba'a ka ƙara da huɗu, nawa kenan? Tara. Musamman 'yan Shi'a suna la'akari da wannan sosai, suna kafa hujja da cewa kuma kun gama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu ya bar mata tara, ko ba haka ba? Suka je ai kun ga wannan tafsirin wannan ayar a haka ya zauna daidai. To wannan kuwa kuskure ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan khususiyya ce tasa shi kadai Allah madaukakin sarki ya halatta masa ya auri mace sama da huɗu. Don haka ma ya auri mata ɗaya ɗaya guda 15. A lokaci ɗaya kuma ya haɗa mata 13. Amma da kafin rasuwansa ya rasu ya bar mata tara a gidansa, matan aure. Wannan khususiyya ce tasa shi kadai Allah madaukakin sarki a cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kadai Allah ya yarda masa ya aure mace sama da huɗu, saboda hikimomin da ke ciki. Wallahu alam, Allah shi kadai ya barwa kansa wannan hikimar da ke ciki. Amma abin da ya ƙara tabbatar da cewa wannan fassarar da ɗan Shi'a suke fassarawa da makamantansu ba daidai ba ne, shine wato musuluntar wani sahabi da ya zo ya musulunta a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya musulunta yana da mata 10 a lokacin da ya musulunta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, matanka nawa? Ya ce matarsa 10. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka zaɓi guda huɗu a cikinsu, saura guda shida kuma sai ka rabu da su. Wannan ita ce ƙa'ida ta addinin musulunci. Da Allah, da wani yana auren sama da 10, da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tilasta wannan sahabin rabuwa da matarsa bayan ya aure su? To wannan ke ƙara tabbatar da cewa a sai a shar'ance mace huɗu kaɗai Allah Maɗaukakin sarki ya yadda maka ka mallaka a lokaci ɗaya. Ina fata an gane.
To abin da ya rage, hikimar shari'ar addinin Musulunci na auren mace sama da guda. An gane ko? Malamai suka ce wato ba za ka iya sanin hikimar ba sai ka bi diddigi, ka duba yadda shari'ar addinin Musulunci take da kuma yadda sauran shari'o'i suke. Sa'an nan kuma ka duba yadda rayuwar duniya ke tafiya yau da kullum, yadda shari'o'i suke gudanar da hukunce-hukunce a cikin wannan tafiya ta rayuwar duniya da kuma yadda addinin Musulunci, za ka gane cewa addinin Musulunci yana da kyakkyawan tsari. Duk abin da addinin Musulunci ya karantar shi ya fi dacewa da halittar mutane. Shi addinin Musulunci yana la'akari da rayuwar mutane daga farko har ƙarshe, da abin da zai kawo musu zaman lafiya, abin da zai kare musu mutuncinsu, abin da zai ɗaukaka darajarsu. Addinin Musulunci yana la'akari da wannan. Shi yasa wato mai Safwatut Tafasir ya kawo a cikin littafinsa yake cewa a daidai wannan ayar yake cewa a lokacin da aka yaƙin duniya na biyu a ƙasar Germany, bayan an gama wannan yaƙin sai aka yi la'akari da cewa mata sun ninninka maza har ninki uku ko sama da haka a wannan ƙasar. To kuma suka duba addininsu wai ya hana su auren sama da mace guda. To menene mafita? Sai suka ba da ƙofa cewa yanzu ƙa'ida ita ce mutum zai auri mace guda tilau, amma kuma zai iya zama da waɗansu a waje ko da guda nawa ne. An gane ko? Wato tunda in ba su yi haka ba, dole zai zama na cewa tunda mata sun fi maza yawa, wannan sanin kowa ne a kowane zamani kuma akan samu wannan, mata sun fi maza yawa. To yanzu idan aka ce a tsaya a auren mace guda ɗaya, sauran matan ya za a yi da su? An haramta musu aure kenan su. Sa'an nan kuma tunda ba za su yi aure ba, an haramta musu su haifi ‘ya'ya a duniya. Duk wata mace kuma burinta a duniya ta ga ta zama uwa, ko ba haka ba? To shine suka ce yanzu su a fahimtar su, wato a addinin su dai, addini su bai ba da dama su auri mace sama da guda ba, amma yana iya zama da waɗansu ko da guda nawa ne a waje. Tafiya ta yi tafiya, sai ya zamana kuma bayan sun ga al'amarin gaba ɗaya, hatta duniya gaba ɗaya an kyamashi irin rayuwar tasu, yadda wani kawai ɗan iska zai zo ya shigo gida a bazayin ya zo wurin budurarsa. Daga nan kuma mutanen gida su girmama shi saboda wato an yadda musu su yi hakan. In ba wannan hanyar ba, ba yadda za su rayu. Da aka sai suka ba da wannan ƙofar, sai ya zama na abun kunya, abun ƙazanta a duniya. Sai suka ce to yanzu ba haka ba, abin da za a yi shine za su yi wani auren ko da mata biyu ne ko uku ko sama da uku, sun yadda a yi auren amma ba a shari'ance ba. Da haka a dokansu na shari'a mace guda ɗaya ita ce kaɗai matar aure, amma wancan auren za a yi shi ne na bayan fage, wanda kuma ita wancan da aka mata auren bayan fage ba ta da wani haƙƙi a mijinta. Duk lokacin da ya ga dama zai sallame ta, idan ya ga dama kuma ya zauna da ita. ‘Ya'yanta kuma ba su da gado kamar yadda wannan ‘ya'yan wannan suke da gado. To kun ga har yau an yi tuska da warwara kenan. To da haka abun ya suka kasa samun menene mafita. To don haka idan aka biye musu, rayuwar mutane sai ta koma irin rayuwar dabbobi. To addinin Musulunci kuma bai yarda da wannan ba. Da haka idan duk yawansu idan ka ɗauko ka kasa mutane gida huɗu mazaje, wa'annan ɓangaren su mace ɗaiɗai suke buƙata. Za a samu kuma ɓangare na biyu waɗanda su kuma mata biyu suke buƙata, ko ba za a samu ba? Za a samu ɓangare na uku su kuma mata uku uku suke buƙata. Ɓangare na huɗu su kuma za a same su mata hurhudu suke buƙata. To idan mazaje suka kasance a cikin wannan siffan, duk yawan matan da ke cikin duniya za su samu ma'aurata, za su samu mazan da za su aure su, ko ba haka ba? To wannan shi yasa addinin Musulunci ya tafi akan wannan tsarin ta yadda za a rinka samun mata za su rinka samun mazan da za su aure su duk yadda duniya ta ƙara yawaita, ko kuma mata aka ƙara haifan mata ko makamantansu, duk dai ba za su rasa masajin aure ba. To idan aka tafi akan wannan tsarin ba za a taɓa samun matsala ba har duniya ta naɗe. Amma da zaran an saba wannan tsarin, ana saɓawa sai an samu matsala. Ina fata an gane. To shi yasa wato Dole a mai da hankali a faɗakar da mutane, a fahimtar da su tsari na addinin Musulunci da kuma fa'idansa da kyawunsa. Amma mutanenmu a yau, saboda son rai, musamman ga mata, za ka ji ba sa son maganar cewa wai an ce a auri biyu, uku, huɗu, saboda son rai, zallan son rai. Har muka taɓa magana da wata wai take cewa shi yasa addinin Kirista yake burge ta, mace ɗaya kawai za a aura. Wannan shine. Wannan kaga idan mutum ne mai hankali ya faɗi wannan, to ya fita addinin Musulunci kai tsaye, ya fita addinin Musulunci. Amma saboda duba da cewa ita mahaukaciya ce a wannan lokacin, ƙaramar yarinya ce ma, bata, ina ganin shekarunta ma bai kai shekarun balaga ba, amma saboda aƙidar ta taso a kai, ba a karantar da ita yadda addinin Musulunci yake da kuma amfanin addinin Musulunci da dokoki da addinin Musulunci da fa'idarsu. Da haka ita kawai abin da take gani, ya rayuwar ya kamace ta kawai, yadda tun daga abin da su mata suke so, to so kuma wa'ancan addinin haka suke yi. Don haka abun yana burge ta, yana ba ta sha'awa. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu gane. To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu irin wannan damar, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. To da zaran ka kai huɗu, ka haɗa mata huɗu a gidanka, haramun ne ka ƙara ta biyar. Ka haɗa mata biyar a cikin gidanka haramun ne. Ina mata an gane. Amma idan su huɗu ne, ka saki guda ko guda ta rasu ko makamancin haka, to kana damar ka sake ƙauro wata. Amma dai baka haɗa biyar ba, sanda ɗaya ta rasu ka kawo wata ka shikita gurbin ta huɗu. To wannan ko sau 10 ne haka zai faru, babu laifi. Amma abin da aka hana, ka haɗa biyu, huɗu, biyar a lokaci guda, dukkan suna rayuwa a cikin gidanka, wannan haramun ne. Huɗu kawai aka halatta maka. Idan kana da buƙatar ƙari, wannan sai dai ka nemo kuyanga. Kuyange su ba iyakance ma ba, ko da guda 1000 ka taro a gidanka, kai mawadaci ne, ka sayo su ka kawo ka ajiye su a gidanka a matsayinsu na kuyangi, babu laifi. Ina fata an gane. Amma aure na sunnar Manzo sallallahu alaihi wasallam guda huɗu kaɗai aka halatta ma. To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce fa in khiftum alla ta'dilu fa wahida. Idan kuka ji tsoron ba za ku iya adalci a tsakanin mata, saboda da zaran ka auri mace sama da guda, to akwai buƙatar la'akari da haƙƙinsu, wato daidaita su, yin adalci a tsakankanin su a cikin al'amura da dama. To wannan haƙƙi ne wanda yake mai nauyin gaske. Sa'an nan kuma Allah subhanahu wata'ala ba zai ƙyale wannan haƙƙin ba, dole ko ma ka sauke wannan haƙƙin yadda yake, ka kuɓuta gaban Allah, ko kuma idan ka saba ka amsa tambayoyi a gaban Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da yake da mace sama da ɗaya, sa'an nan kuma sai ya karkata zuwa guda ɗaya, ya bar gudan yana zaluntar ta, to ranar tashin alƙiyama zai zo a gaban Allah ranar tashin alƙiyama ɗayan ɓangaren fuskansa babu nama, wannan inda ya zalunci kenan. To haƙƙi ne mai girman gaske. To Allah ya ce idan kana tsoro, ba dole ba ne ka auri biyu ko uku ko huɗu. Idan kana ganin kai ba za ka iya adalci a tsakanin matanka ba, wannan wanda ka fara aurenta ita ta zama ma wato ka zama mijin hajiya, to shikenan ka tsaya akan guda, babu laifi. Fawahidatan, ka tsaya a guda ɗaya tilau ya ishe ka. Idan ka kawo ta ba za ka iya adalci ba, to ka tsaya a gudan, babu matsala. Idan ka ga nan ɗin ma nauyin yana da yawa, aw ma malakat aymanukum, ka samo guda ka ƙaro da kuyangi, an gane ko? Ko ka auro guda biyu ka ƙaro da kuyangi, ka auro guda uku ka ƙaro da kuyangi, guda huɗu ka ƙaro da kuyangi. Kai baka da halin aure, matar aure ta sunna ma baka da hali, to amma kana da halin samo kuyanga, ka sayo kuyanga ya wadatar maka. Fawahidatan aw ma malakat aymanukum, zalika hakan nan adna yafi kusantar da ku zuwa ga tsoron Allah, Allah ta'ulu, kada ku zamanto kun yi zalunci. Yin hakan taƙaituwa a guda ɗayan yafi muku kada ku zamanto ku yi zalunci. Wato shi yafi taimakawa idan ka san kai ba adili ba, yafi taimaka maka duk hanyoyin da zaka bi ka tsira daga zalunci, Wato ka tsaya a guda ɗayan shi ya fi kusantar da kai zuwa ga kada kai zalunci. Ina fata an gane. To da haka a nan Allah Maɗaukakin sarki ya ba da dama, sa'an nan kuma ya kafa sharuɗa, duk wanda ya ga zai iya adalci, sa'an nan kuma yana da halin mallakar mace biyu, uku, huɗu, shikenan Allah Maɗaukakin sarki ya bashi wannan damar. Allah subhanahu wataala ya samu gane. Na'am.
وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا.
Sai Allah Maɗaukakin sarki ce wa atun nisa'a, ku ba mata fasaduqatihinna, wato sadaƙinsu, nihla, a madadin abin da yake farilla na wajibi. Asalin nihla kyauta, wai kamar yadda idan ka ɗauko kyauta ka ba mutum, ka wato ka kakkaɓe mallakar wannan abun daga gare ka, ka mallaka masa wannan abun. To haka nan ku ɗauko sadaƙin mata ku ba su, so kuma daga nan ya zama kun mallaka musu haƙƙinsu ne halal malak. An gane ko? Saduqatihinna nihla. Fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan. Fa in, idan har wato tibna lakum, wato su matan suka ji daɗin rai, wato bisa ga daɗin ransu suka daɗaɗa muku an shay'in wani abu minhu daga wannan abun, ɗibna suka ji, wato suka daɗaɗa nafsan rai minhu daga wannan sadaƙin da aka ba su. An gane ko? Ko kuma fa'in ɗibna, idan suka daɗaɗa nafsan rai lakum a gare ku an shay'in na daga wani abu minhu daga wannan sadaki. An gane yadda bayanin yake ko? Fa'in ibna, idan suka daɗaɗa nafsar rai, suka ji daɗin rai bisa ga son ransu, suka ɗauko lakum suka ba da gare ku an shay'in na daga wani abu minhu daga wannan sadaki, bisa ga daɗin ransu, son ransu, so suka ɗauko wani abu na wannan sadakin suka baka kai namiji da ka ba da wannan sadaki. Ko kuma za mu yi bayanin wannan. Fakuluhu, sai ku shi wannan abin da suka baku hani'an mari'an, wato hani'an mai sauƙi, mari'an mai daɗin haɗiya. Shine hani'an mari'a, mai daɗi mai sauƙin haɗiyewa. Siffa ne kawai na wannan abin da suka ba da. To faɗin Allah Maɗaukakin sarki wa atun nisa'a, da wa'anne ne ake magana ma wai? Mazan ne ko waliyai? An gane ko? To wa'anne ne ake magana da su? Ko kuma wa'ansu malamai suka ce wato ana magana ne da waliyai, saboda kafin zuwan addinin musulunci da yawa daga cikin Larabawa idan aka kawo sadakin 'ya'yansu ko kuma waɗanda suke ƙarƙashinsu, to su iyayen su za su karɓi wannan sadakin su handame, ita yarinya ba za a bata komai ba. To su ne kenan Allah Maɗaukakin sarki ce a'a, wannan haƙƙi ne na ita wanda za a aura, sadakin nan za a damƙa mata yadda ta ga dama za ta yi da wannan sadaki. Ta ga dama ta ba waliyanta wani abu a ciki, ta ga dama wato ta ɗauko sadakin gaba ɗaya ta mallaka musu, wannan duk ra'ayinta ne yanzu, amma sai an bata ta damƙa an ce wannan ki yi da shi yadda kika dama, an halatta masa, ko ba haka ba? Wayan suka ce a da mazan ne ake magana, su maza da za su yi aure su tabbatar sun je sun ɗauko sadaki sun ba matansu, saboda ai a zamanin jahiliya akwai waɗanda suke auren mata ba tare da sadaki ba, ko kuma ai ambaci sadaki amma da sunan yaudara. To shine Allah Maɗaukakin sarki ce a'a, su ɗauko wannan sadakin su damƙa wa waɗannan matan. To idan da maza ake, to nan ma yana nuna cewa bayan an mata sadaki an yi aure, ya halatta idan ta ga dama tana son ta ɗauko wani ɓangare na wannan dukiyan ta ba mijinta kyauta ko sadaka ko makamanci haka, ya halatta. Idan ta ɗauko sadakin ma gaba ɗaya ta ce na baka kyauta, shikenan nan ma ya halatta. Wa'ansu kuma suka ce a'a, ana maganar nikahu shigar. Akwai nikahu shigar. Nikahu shigar wato idan ina Ina da ɗa namiji a gidana, kai kuma kana da ƴa ta mace a gidanka, kai ma kuma kana da wani ɗa namijin, ni ma ina da ƴa ta mace, sai a yi musanya kawai. An gane ku? Ya wa'ansun su magidantan su suke haka. Shi mai gida ya auro daga gidan wane yarsa, shi ma sai ya aurar da yarsa ga wancan mutumin bisa ga wai an yi musanya, shikenan babu sadaki. Shine ake kiransa nikahu shigar. To don haka Allah maɗaukakin sarki ce wannan ma bai halatta ba. Ko da kana so dukkan ku biyu kuna da ƴaƴa mata kuma kuna da ƴaƴa maza, ko kuma zaka auro kuma zaka fitar, wanda zaka auro ƴarsa shi kuma zaka auro wa ƴarka, to don haka duk sai a yi ɗaurin aure bisa ga yaddan wa'annan, a yi ɗaurin aure da sadaki, kowace da sadakinta. Ina fata an gane. Yawwa, da haka Allah maɗaukakin sarki ce wa atun nisa'a, dukkan waɗannan ɓangarori guda uku an jimlace su, sun shiga ƙarƙashin wannan ayan. Ana magana da waliye, ana magana da masu aure, ana da mazaje masu aure, ana magana kuma da waɗanda suke wannan ɗabi'a ta nikahu shigar. Allah ya ce wa atun nisa'a, ku ba matan da za a aura, saduqatihinna, saduqoqinsu, nihla, bisa ga wato wajibci na addinin musulunci. Fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a, sai ku ci idan abin da yake hani'an, wato mai daɗi, mari'an, mai sauƙin haɗiya. Na'am.
ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
Allah maɗaukakin sarki ce wala tu'tus sufaha, kada ku ba waɗanda suke safihai, amwalakum, dukiyoyinku, allati ja'ala Allah, dukiyoyin nan da Allah maɗaukakin sarki ya sanya su, lakum, a gare ku, qiyaman, abu ne wanda yake mai miƙar da rayuwanku, mai seta rayuwanku. Warzuquhum, sai dai ku arzuta su, fiha, daga cikin wa'annan dukiyoyin, waksuhum, ku tufatar da su, wa qulu lahum, ku gaya musu, qaulan, wato magana, ma'rufa, wanda take mai daɗi, mai kyawu. Wato abinda Allah maɗaukakin sarki yake manuniya anan, yana nuna mana muhimmancin dukiya da kuma darajansa, da yadda yake ni'ima ce mai girma ga ɗan adam idan Allah maɗaukakin sarki ya bashi wannan dukiya. To shi yasa Allah maɗaukakin sarki ce wala tu'tus sufaha, kada ku ba wanda yake safihi. Safihi shine wanda yake wayo bai wadace shi ba. Duk wanda wayo bai wadace shi ba saboda ƙarancin shekaru ko kuma saboda yanayin halitta da makamantansu, to wannan ana kiransa safi, wayo bai wadace shi ba. To Allah maɗaukakin sarki ce ire-iren waɗannan kada a ɗauko dukiya a rinka ba su kuɗi. Kuskure ne, laifi ne. Ina fata an gane. To yana daga cikin asafaha duk wanda zai ɗauko dukiya ya ɓatar a wurin saɓon Allah. To a yau kuma an wayi gari, kama daga masu dukiyan har zuwa waɗanda za a ba, gaba ɗaya sufaha ne. Don za ka gansu mafi yawa inda ake ɓatar da dukiyan hanyoyi ne na saɓon Allah. Ina fata an gane. Da yawa wanda ya samo dukiyan shi ma za ka ga haka, bare ma wanda za a ba. To don haka amma Allah maɗaukakin sarki yana magana da waɗanda suke masu hankali. Idan sauran mutane ba su da hankali, kai a matsayinka musulmi mai karanta Alkur'ani, mai sauraron tafsirin Alkur'ani, ka kasance kana da hankali. Idan Allah ya mallaka maka da dukiya, ka kula da wannan dukiya. Abu ne wanda yake Allah maɗaukakin sarki ce da shi ake saita rayuwa. Idan kana da dukiya, rayuwarka sai ta yi kyawu, za ka kasance kana da faɗa aji a cikin jama'a, ko ba haka ba? A dangin kuma za ka kasance kana da faɗa aji a cikin gidanka, za ka sarrafa gidanka. Amma in baka da dukiya cikin gidanka, sai ka ga baka iya gudanar da gidanka, ‘ya'yanka sai su fanɗare maka. Ina fata an gane. Yaro da zarar ya fara girma, to ba kai kake sayo masa tufafi ba, abin shi ma da ƙira ake samarwa, shi ma yakan nemo ne. To don me zai maka biyayya? To amma idan akwai kuɗi, za ka ga gidanka an zauna lami lafiya, ‘ya'ya za su maka biyayya, har makwabta za su maka biyayya, ko ba haka ba? To iri wannan abin da yake da iri wannan kima, A madadin ka ɗauko dukiyan ka yi almubazzaranci, ka yi amfani da wannan dukiyan ka jawo har ma da waɗanda suke ba musulmai ba suna iya shiga musulunci saboda in ka yi amfani da dukiya. Ina fatan gane. To shi yasa Allah madaukakin sarki ce wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman warzuquhum. Amma su wa'annan din marasa wayon ku arzuta su, abinci za su ci su koshi, babu matsala. Tufafi za a sayo musu, babu matsala. Wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku gaya musu magana wanda take mai kyawu mai daɗi. Yaro ya zo yana buƙatar, tun bai mallaki hankalinsa ba, yana buƙatar a bashi kuɗaɗe masu yawa ko a sayo mar mota, sai a ce a'a, natsu mana. Idan kana abubuwa masu kyau, kullum ana ganin ka a masallaci, kana kaza, kana kaza, kana kaza, ka haddace Qur'ani ko ka yi kaza, za a sayo maka mota, za a maka kaza, za a maka kaza. Wannan duk ƙaulan ma'rufan ne. Wannan zai jawo hankalinsa ya zaburar da shi ya rinka kyautata ayyuka, ko ba haka ba? Ya fi da ka ɗauko wannan kuɗin kawai ba ka son ka ɓata masa rai, ya zo yana shagwaba, baba ina so a sayo min kaza, kawai ka fidda kuɗi ka ji ai yaro ya ce yana son abu kaza, da aka kawai sai a sayo masa. A'a, shari'ar musulunci ba haka tace ba. Ka gaya masa magana mai daɗi, ka jawo hankalinsa yadda zai zamanto mutum wanda yake ya ɗau seti. Idan ko dama babba ne bai ɗau alƙibla ba, ka nuna masa cewa a'a, ka natsu, ana buƙatar natsuwanka, za a baka kuɗi mana. Me za a yi da kuɗin in ba a baka ba? Kuɗi na babanka ne, za ka yi da su yadda ka ga dama, amma abin da ake buƙata ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. A kwana a tashi tun ana faɗakar da shi zai miƙe. To shi yasa Allah ya ce wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman warzuquhum fiha, ku arzuta su, kada ka takura cikin gidanka, kana da wadata amma babu abinci isasshe, a'a. Waksuhum, kana da wadata amma a ga yaranka kamar ƴan bola, ba daidai ba ne. Wa qulu lahum qawlan ma'rufa, kalamai kuma masu kyawu. Allah ya sa mu gane. Na'am.
وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا.
To Allah Maɗaukakin sarki a can baya Allah ya ce wa atul yatama amwalahum, ku ba waɗanda suke da marayu sun girma yanzu sun fita matsayi na maraishi, ku ba su dukiyoyinsu. Ba a yi bayani ba. Sa'an nan Allah ya ce wala tu'tu sufaha a amwalakum allati, daga ciki har da marayun waɗanda suke ƙananu ba su mallaki hankalinsu ba sun shiga, Allah ya ce kada ba su. To a nan Allah ya bayani za a ba su dukiyansu, amma a yaushe za a ba su dukiyansu? To ga sharuɗan da Allah Maɗaukakin sarki ya kafa kafin a ba maraya dukiya. Allah ya ce wa atul yatama amwala wa atul yatama wa butalul yatama, yawa ku jarabci marayu. Al-ibtila'u shine al-ikhtibar, gwaji. Duk hanyoyin da za a gwada mutum a fiddo da waɗannan hanyoyin. Me ake buƙata? Ku gwada marayu hatta idza balagun nikaha, har sai lokacin da suka kai minzili na aure, wato alhuluma, wato balaga. Lokacin da maraya ya kai wannan minzili na aure, balaga, to ya fita maraishi. To tun da ya fita maraishi kuma babu dalilin da zai sa a riƙe masa dukiya ta sunan maraishi. Idan za a riƙe masa dukiya sai dai ta wata suna, amma dai ba sunan shi maraya ba, don yanzu ya fita maraishi. An gane ko? Hatta iza balagun nikah, har zuwa lokacin da za su balaga. Amma kafin wannan lokacin, kafin wa'annan shekarun, Allah bai yadda a ba maraya dukiyarsa ba. Kuskure ne. Don maraya dukiyansa, ka ɗauko dukiyansa ka bashi kafin ya kai wannan shekarun, ka yi laifi a wurin Allah. Haka nan kuma za ka biya wannan dukiyan, hukuma za ta sa ka biya wannan dukiyan.
Ba a ce ka ba da wannan dukiyan ba. In ba za ka iya kulawa da dukiyan maraya ba, ka nemo waɗanda za su kula masa, amma ba a yadda a bashi wannan dukiyan ba. Ina fata an gane. To Allah ya ce fa in anastum minhum rushdan, fa in wato shartiya, sharaɗi. Idan duk inda aka ce maka idan, kaga sharaɗi ne, ana jiran abin da zaka faɗa a baya. Idan ka tashi, to me zai faru idan na tashi? Idan ka tashi zan baka abu kaza. To shikenan, sharaɗin shine kafin na samo wannan abun sai na tashi na miƙe tsaye, ko ba haka ba? To shine Allah ce fa in anastum, idan har kuka fahimci, kuka gane cewa akwai rushdan, kuka fahimci akwai shirya minhum daga gare su, su wa'annan marayun. Kaga marayanka bayan ka bi diddigi ka fahimci cewa wannan yaro ne, wannan yaro ya balaga, sa'an nan kuma akwai natsuwa a tare da shi. To fadfa'u ilaihim amwalahum, sai ku ba da dukiyoyinsu zuwa gare su. Wala ta'kuluha, kada ku ci wa'annan dukiyoyin israfan da almubazzaranci, wa bidaran da kuma gaggawa, ay yakbaru, kada su girma. Wa man kana ghaniyan, wanda ya kasance mawadashi, falyasta'fif, ya kame. Wa man kana faqiran, wanda ya kasance mabukaci kuma, falyakul, ya shi bil ma'ruf, bisa ga adalci. Fa idza dafa'tum, a yayin da kuka ba da, kuka tunkuɗe amwalahum, dukiyoyinsu, ilaihim, zuwa gare su, fa ashhidu alaihim, ku kafa shaidu a kansu. Wa kafa billahi, Allah ya isa ya zama hasiban, wanda yake mai tsaro ko kuma mai ba da, wato mai bin diddigi. To a nan Allah maɗaukakin sarki ya ba da sharaɗi, ya ce idan aka fahimci maraya ya girma kuma shiryayye, to a bashi dukiyarsa. Fadafa'u ilaihim amwalahum, ku tunkuɗe dukiyoyinsu zuwa gare su. To idan aka fahimci ba shiryayye ba fa, ya balaga kam amma ba shiryayye ba. Me ake nufi da shiryayye da wanda ba shiryayye ba? Kamar yadda muka yi bayani, duk wanda yake batar da dukiya a hanya ta sabon Allah, to wannan ba shiryayye ba. Ina fata an gane. Maraya ya balaga amma mashayi ne, ya balaga amma yana da ɗabi'u waɗanda suke marasa kyawu, to duk da haka za a riƙe masa dukiyarsa dam, saboda bashi wannan dukiyan taimaka masa ne ta waɗannan hanyoyin. Zai je ya ɓarnata wannan dukiya a cikin ƙanƙanin lokaci kuma ya zama illa. Don haka addinin musulunci ya shar'anta har yanzu a riƙe wannan dukiyan nasa. Idan ya matsa maka, sai ka kai gaban hukuma, ka ce ga dukiyar wane kaza, maraya yana hannuna amma ya girma yanzu kuma yana son dukiyansa, ga kuma yanayin da yake ciki. To hukuma ita za ta taimaka maka akan wato seta wannan. Hukuma tana iya cewa to ta karɓe dukiyan gaba ɗaya koma a hannunta, amma ba irin hukumomin yanzu fa. Akwai waɗansu iri su Lami Baba Kwasau, an yi su a shekarun baya wai a Kaduna, an kawo dukiyan gado, kafin a raba kawai Lami Baba Kwasau ta kwashe waɗannan miliyoyin gaba ɗaya, ta yi gaba da su. Wai sunanta Lami Baba Kwasau. Na shekarya ne kawai, an kafa sunan kawai saboda a rikitar da mutane. Ba a santa ma, watakila in ka binciko babu Lami Baba Kwasau. Kawai Kwasau ɗin saboda ta kwashe dukiya sai aka sa mata Lami Baba Kwasau, kawai ta kwashe. To ire-iren waɗannan ba za a kai dukiya a hannunsu ba, azzalumai ne. An gane ko? Fadfa'u ilayhi amwalahum wala ta'kulu, sai Allah madaukakin sarki ya hana kuma. Akwai waɗanda suke so kuma idan suka ga maraya zai girma yana da dukiya, idan wannan dukiyan ya fita hannunsu kuma shikenan maraya ya koma shi yake da dukiyansa, zai sarrafa dukiyansa, sun koma sun talaushe. Ta da haka za su yi iya ƙoƙarin su yadda za su mallake wannan dukiyan ko kun su ɓarnata wannan dukiyan, wai su ci rabonsu kafin maraya ya girma ya kwashe haƙƙinsa. To duk Allah maɗaukakin sarki yana sane da wa'annan shi. A'a, wala ta'kuluha israfan wa bidaran ayakbar, wannan laifi ne, kuna ɓarnata dukiya wai don kada maraya ya girma ya kwashe dukiyansa ya raba ku da wannan dukiyan, don haka gara ku ɓarnata, wannan laifi ne a wurin Allah. Wa man kana ghaniyan falyastafi, wanda yake mawadashi kam kada ma ya kusanci dukiyar maraya, ya kame gaba ɗaya, hatta abincin maraya da abincin sama, in dai mawadashi ne yayi aikin fi sabilillah ya taimaka wa marayan, dukiyarsa ajiye masa. Da Allah wani karantarwa ne ya fi haka daɗi? Dukiyan maraya kada ka sa kuɗayen kan dukiyan maraya duk yawansa, abinda addini ke cewa kenan.
Duk yawansa wannan marayan an mutu an bar masa dukiya naira miliyan 100, kai kuma gaba ɗaya jarinka bai wuce miliyan 1 zuwa 5 ba. Addinin Musulunci ya ce ka ciyar da shi, ka tufatar da shi a cikin dukiyanka, kana da wadata ka gode wa Allah. Wannan 100,000 nasa ka ci gaba da haɓaka masa wannan dukiya. Ina fata an gane. To Allah Maɗaukakin sarki, yaro ɗan ƙarami ma Allah Maɗaukakin sarki yana wasiya a kansa, yana gaya mana haƙoƙinsa, a taimaka masa. Wani addinin suke da irin wannan tsarin in ba addinin Musulunci ba? Wa man kana faqiran, to wanda yake mabuƙaci fa, abincin gidansa ma da ke wani rana, wata rana sai a kwana ba a shi ba, alhalin maraya kuma an bar masa miliyan 100. Haka za a kwana da yunwa har da maraya, ko kuma a sayo masa abinci shi kaɗai, ko kuma ku zauna da yunwa? Allah ya ce kamar yadda dama aka ce kai ma ka taimaka masa, to shi ma yanzu yau zai taimaka maka. Daidai yake da inda shi ne mahaifinsa ya rasu bai bar masa kwandala ba, yanzu haka zaka ƙyale shi? Yadda yake inda mahaifinsa ya rasu bai masa kwandala ba, zaka nemo masa abinci da aminciya da tufafi, ko ba haka ba, da wurin kwana. To yanzu yau shi yake da kuɗi, kai ne baka da kuɗi. To Allah ya ce kana iya ɗauko daga dukiyar maraya, amma bil ma'rufi, bisa ga adalci, ka tabbatar cewa gwargwadon abin da ya kama dole na abin shi shine za ku ci. Ina fata an gane. In so samu ma a sa wannan dukiyar maraya a cikin kasuwanci ko wata harka, yadda za a rinka samun riba, daga wannan riban kuna rabawa, ana ajiyewa maraya, sa'an nan kuma ana shi a gida. Wannan duk babu laifi, saboda wa man kana faqiran ne. To shi yasa Imam Shafi yake cewa dukiyar maraya kamar mushe yake. Allah Maɗaukakin sarki ya haramta mushe, amma ya ce akwai lokacin da ya halatta, idan faman durra ghaira baghin wala adin fala isma alaihi, ko ba haka ba? To haka nan ma dukiyar maraya, faman durra ghaira baghin wala adin, ya taba dukiyar maraya, fala isma alaihi. Ina fata an gane. Fa idza dafa'tum ilaihim amwalahum, to sharadi na ƙarshe shine a yayin da kuka za ku ɗauko dukiyoyinsu ku ba da, fa ashidu alaihim, ku nemo shaidu. Ba a yadda ka shiga ɗaki da kai da maraya ka ce masa ga dukiyanka kaza da kaza da kaza, ka ɗauka ka yi gaba ba. A'a, idan maraya ya karɓi dukiyansa ya tafi, gobe ya dawo ya kai ka ƙara gaban alƙali, ya ce wani ya shinye min dukiya. Alƙali ya kirawo ka, ina dukiyar wane? Ka ce jiya da dare ko shekaran jiya na ɗauko dukiyansa gaba ɗaya na ba da. Sai alƙali ya ce ina shaidu? Baka da shaida? Eh, to shikenan, sai ka biya wannan dukiyan. Maraya, nawa ne dukiyanka a hannunsa? Sai ya faɗi dukiyansa, kuma dole ka biya wannan dukiya. To shi yasa addinin Musulunci ya ce fa iza dafa'tum ilaihim amwalahum fa ashhidu alaihim, ku nemo shaidu, ku kira dattaban anguwa gaba ɗaya, in so samu hadda alƙalin gari ya zo, ko a je gaban hakimi ko gaban sarki ko gaban mai anguwa, a ce to wane dama maraya ne, an bar masa dukiyansa a hannuna, kaza da kaza, ga yadda aka sarrafa, an shiri ba ko an samu na kasu da makamantansu. To yau ya mun fahimci cewa ya balaga kuma ya mallaki hankali, za a mallaka masa dukiyansa. Shikenan, shaidu sun tabbatar. Wa kafa billahi hasiba, Allah madaukakin sarki ya ce ya isa mai bin diddigi. Idan kuka yi abu yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa, kun kuɓuta. Idan ko kuka saba, to kusan Allah yana bin diddigin haƙƙin maraya. Duk gabar da aka yi samun kuskure, sai Allah madaukakin sarki ya bi masa ka'adinsa. Allah subhanahu wataala ya samu gane. Za mu dasa aya nan. Abin da muka faɗa dai, Allah madaukakin sarki ya ba mu ladansa. Inda muka yi kuskure, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Akwai mai tambaya? To sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.